Yaba gwamnatin jihar Bauchi dangane da ƙoƙarin da take yi wajen kulawa da jin daɗin alhazai na jihar.
Da kishin shi zai abin da ya fi wannan ma.
Ministan harkokin tsaro na Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana aniyar gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu wajen samar da kayayyakin aiki ga jami'an tsaron ƙasar nan. Uwar gidan gwamnan jihar Jigawa Hajiya Hadiza Umar Namadi ta bayar da tallafi ga mata masu ƙananan sana'o'i har kimanin 3,000 a jihar.
Zuwa zan yi na ɗora jari na in ringa sayar da kayayyaki na a gida.
Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. An yaba wa gwamnan jihar Bauchi Bala Abdulkadir Muhammad dangane da nagartattun matakai da yake ɗauka da ma tallafawa da yake yi wa maniyyata aikin hajjin na jihar Bauchi wajen ganin an samar musu da nagartaccen sansanin alhazai da zai taimaka musu wajen sauƙaƙa dukkan wani ƙalubale da za su iya fuskanta yayin tashi ko sauka don gudanar da ayyukan na ibada a ƙasar Saudiyya. An yi wannan yaban ne yayin wata ziyarar aiki da shugaban hukumar alhazai ta Najeriya ya kai, wato Malam Jalal Ahmad Arabi, ya kai sansanin alhazai na jihar Bauchi don ganin irin ayyukan da aka gudanar don kyautatawa rayuwar maniyatan ƙasar nan.
Gwamnatin jihar Bauchi dai ta gina wannan sansani na alhazai ne wanda ya lashe miliyoyin naira don jin daɗi da walwalar maniyata aikin hajjin kahin tashin su zuwa ƙasa mai tsarki. Sansanin alhazan dai ya ƙunshi ɗakin shan magani, ofishin tantance alhazai, ɗakunan kwana na maza da na mata da kuma masallaci. Sauran abubuwan da aka tanada a sansanin sun haɗa da shaguna, babban ɗakin taro, ban ɗaki na maza da na mata, shaguna, ofishin gwamna, ofishin matar gwamna da kuma ofis na manaja mai kula da shi wannan sansani. Jalal Ahmad Arabi, wanda ya bayyana wannan sansanin alhazai da cewa yana ɗaya daga cikin mafi inganci a ƙasar nan, ya yi kira ga al'ummar jihar nan da su rama kura aniyarta ta hanyar ci gaba da ba gwamnatin ƙarin goyon baya da haɗin kai don ganin ta samu ƙarin nasara na shirye-shiryen da ta sanya a gaba na inganta jin daɗi da walwalar al'ummar jihar nan.
Ƙwazon shi da kishin shi zai abin da ya fi wannan ma. To amma kuma ma uwa uba ga yadda ya ɗauki addinin shi, duk da yana kula da sauran addinai ma kamar yadda aka ce a yi bisa ga adalci, ba za ka ji mamaki ba don ya yi abu irin haka ga addinin Musulunci.
Ya kuma taya hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Bauchi murna saboda samun nasarar kammala kwashe maniyata aikin hajji daga jihar nan zuwa ƙasa mai tsarki don gudanar da aikin hajjin bana.
Miƙa godiyarmu ga shi shugaban hukumar alhazai ta Bauchi da shi da muƙarrabansa akan cewa sun yi rawan gani, domin har aka fara har aka tashi wani in ka ce mishi Bauchi sun gama zai ce sun gama me, ba jajircewa irin nashi ba da ƙwazo da shi da 'yan uwan shi abokan aikin shi da an ɗan samu tangarɗa.
Shugaban hukumar alhazan ta ƙasa ya kuma sake nanata ƙudurin hukumar na ganin ta kwashe dukkanin maniyata aikin hajji na Najeriya zuwa ƙasar Saudiya a cikin lokacin da aka ƙayyade.
A dai watan Yuni da za mu shiga nan, satin ƙarshen satin farko, sati na biyu, ina ga wataƙila mun kammala baki ɗaya, sai dai kuma a yi batun son barka a ce to yaushe kuma za a fara tsarin dawowa.
Ƙarshen rahoton kenan, Bature Bala Malumfashi.
A nan kuma rahotanni ne daga ƙasar Saudi Arabia ke nuni da cewa an sami sahalewar hukumomin Saudi Arabia wajen ganin an kafa wasu wuraren bayar da kiwon lafiya ga maniyyata ko kuma alhazan Najeriya da ke ƙasar Saudiya a halin yanzu, wanda aka fara gudanarwa a birnin Makka. Wakilinmu Jamilu Ibrahim ya rawaito mana cewa wannan aikin bayar da kiwon lafiyar da a garin na Makka wani ɓangare ne na ƙoƙarin da hukumar alhazai ta Najeriya ke ci gaba da yi wajen ganin cewa an samar da nagartattun harkokin kiwon lafiya ga dukkan alhazan Najeriya da ke ƙasar Saudi Arabia.
Samar da ayyukan kiwon lafiya ga mahajjata na sahun gaba a cikin ababen da hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya ke baiwa fifiko duk shekara. Duk da cewar tawagar ma'aikatan kiwon lafiya na daga cikin ayarin jami'an hukumar da suka fara isa ƙasar Saudiya a bana To sai dai an samu jinkiri wajen samun lasisin soma ayyukan su gadan-gadan daga hukumin Saudiya a Makka, wanda kuma hakan ya shafi dukkan ƙasashen duniya. To sai dai wannan jinkiri ya kawo ƙarshe, kasancewar yanzu hukumin Saudiyar sun baiwa tawagar likitocin Najeriya lasisin gudanar da ayyukan kiwon lafiya ga mahajjata gadan-gadan. Wannan dai ɗaya ce daga cikin manyan cibiyoyin duba marasa lafiya guda biyu mallakar hukumar kula da ayyukan hajji ta Najeriya da hukumin Saudiyar suka aminta da su a birnin Makka, ƙari ga wasu ƙananan cibiyoyin ba da magani uku. Mafi yawancin mahajjatan da ke ziyartar cibiyoyin ba da maganin dai suna fama ne da matsalolin ciwon jiki, zazzaɓin cizon sauro, olsa da kuma colota da ke da alaƙa da matsanancin zafin rana da yanzu haka ake fama da shi a birnin na Makka.
To ka san yanayin rashin sabo da weather, to irin yadda na zo haka sai na ji jikina ba na jin yadda ya kamata. Sai na tunanin kaman ko malaria ne ko me da sauransu, sai na ce to bari dai in zo clinic in zo in tambaya me.
Insha Allah kuma ina fatan insha Allah na sha wannan zan samu sauƙi.
Na yi farin ciki, muna godiya, Allah saka da alheri.
Baya ga gwaje-gwaje da ba da magunguna kyauta ga mahajjatan, haka ma akan ba su shawarwari kan yadda za su inganta lafiyarsu.
Zo cikin yarda Allah sai na sami shawarwari masu kyau wanda kuma na ji daɗinsu, kamar irin fita da zafin rana. Har shi dakta ya bani shawara ya ce min in son samu ne da safe ya kamata mu riƙa ƙoƙarta akan ibada, idan rana ta yi mu ɗan nemi guri mu huta.
Tawagar likitocin hukumar kula da aikin hajjin ta Najeriya dai ta ce ta tanadi isassun magunguna, sannan an yi kyakkyawan tsari na kai duk wani maras lafiya da matsalarsa ta yi kamari zuwa asibitoci na gaba. Daga Makkatul Mukarrama, Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
Ministan harkokin tsaro na Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya tabbatar da aniyar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu wajen ganin an samar da nagartattun matakai da kuma samar da nagartattun kayayyakin aiki da za su ci gaba da taimakawa wajen bunƙasa harkokin samar da tsaro a ƙasar nan, musamman ma waɗanda jami'an tsaron ƙasar nan za su yi amfani da shi. Ministan Badaru Abubakar ya bayyana haka ne yayin wata ziyarar aiki da ya kai.
Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya tabbatar da cewa ana samun nasara a yaƙin da ake yi da 'yan ta'adda a ƙarƙashin gwamnatin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ya buƙaci dakarun da su ƙara ƙaimi a yaƙin da suke yi da 'yan fashin daji da kuma masu satar mutane domin neman kuɗin fansa. A kan kashe sojoji a jihar Abia kuma, ministan ya jaddada ƙudurin gwamnati na gano waɗanda suka aikata laifin domin hukunta su. Kwamandan Rundunar Hadarin Daji ya yaba wa ministan a bisa wannan ziyara, inda ya bayyana cewa zai ƙarfafa gwiwar dakarun. Tun da fari, ministan ya tattauna da jami'an sojoji da ke Birgit na 17 domin duba irin shirinsu na ko-ta-kwana.
Kimanin mata masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i ne har su kimanin 3,000 suka sami wani tallafi na musamman daga uwar gidan gwamnan jihar Jigawa Hajiya Hadiza Namadi, wadda ta bayar da tallafin don bunƙasa rayuwarsu da ma haɓaka harkokin tattalin arzikinsu da ma na jihar baki ɗaya. Wakilinmu Sani Labaran Salisu na da ci gaban rahoton.
Wannan 50,000 zuwa zan yi na ɗora jari na in ringa sayar da kayayyaki na a gida.
Jari zan yi in ta sana'a da shi.
Gaskiya gwamnatin nan tana ƙoƙari, muna godiya.
Waɗannan da suka amfana suna sa ran cewa wannan 50,000-50,000 da suka samu zai taimaka musu wajen bunƙasuwar kasuwancinsu da ingantuwar tattalin arzikinsu. Wannan shiri na tallafawa mata da suka kai yawan guda 100-100 daga kowace ƙaramar hukuma, Hadiza Umar Namadi ta ce wannan tallafi yana ɗaya daga cikin hidimomin da gwamnatin mijinta ke yi a shekara ɗaya da ya yi yana mulkin jihar, kuma yana ɗaya daga cikin jadawalin ƙudurorin gwamnatin guda 12 da kuma tsarin nan na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na bunƙasa buri da rage fatara da talauci da kuma bunƙasa tattalin arziki da jin daɗin zamantakewa.
A ɓangaren ilimi ya ce tun daga firamare har jami'a ya mace za ta yi ilimi kyauta a jihar Jigawa. Sannan ya ce a ɓangaren lafiya, harkar lafiyar mata musamman a wajen haihuwa, shi ma zai ringa ba da magani kyauta da kulawarsu kyauta.
Sannan yara ƙanana wanda ba su kai shekara 5 ba za a ringa ba su magani kyauta a asibitocin jihar Jigawa.
Wannan duk ya biyo bayan tallafawa ne da gwamnan ya yi na mata da maza guda 2,800 waɗanda 'yan ƙungiyar masu tallan jam'iyyar APC su 480, inda aka raba musu kayan sana'o'i da ya wakana a masarautun Haɗeja, Kazaure, Gumel, Dutse da kuma Ringim.
Bisa ƙudurin da muka ɗauka na yaƙi da talauci a jihar Jigawa, da inganta tattalin arzikin jihar Jigawa, da inganta rayuwar mutanen jihar Jigawa, mun yarda cewa mun ƙudurta wa kanmu cewar cikin yardar Ubangiji a duk shekara sai mun rage talauci da kashi 10% a wannan jiha.
A ƙasa da watanni 7 da gwamnatin ta yi a kan karagar mulki, gwamnatin ta tallafa wa masu sana'o'i kusan 8,000 waɗanda suka haɗa da mata da matasa da kuma masu buƙata ta musamman a fannoni daban-daban. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Kada ku manta, labaran da rahotanni na zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, ga waɗannan saƙonni.
Ja gaba shi ne gaba. Ja gaba shi ne gaba.
Ƙungiyar bibiyar kyawawan manufofi da ayyukan shugaba Tinubu wanda ya gudana a cikin shekara guda na jan hankalin 'yan Najeriya a raka da addu'a domin shawo kan matsalolin da suka addabi ƙasar nan, musamman ma harkar tsaro a nan arewa. Akan wannan manufa yawancin makaman kula da tsaro aka baiwa 'yan arewa, kamar ministan tsaro da mataimakinsa da mashawarci akan harkokin tsaro, kai har ma da shugaban 'yan sanda, don dai a haɗa ƙarfi wuri guda domin daƙile wannan matsala. Nuhu Ribadu shine ya kira su kansu gwamnonin arewa zuwa Amurka, inda aka je aka yi nazarin hanyoyin matakan ƙara kyautata harkokin tsaro. Ƙungiyar Tinubu kai kaɗai gayya tana buƙatar sanya hannu ga 'yan Najeriya domin cimma nasarar shawo kan duk matsalolin da suka sha kan wannan ƙasa, musamman ma dai a wannan yanki namu na arewa. Wannan sako ne daga ƙungiyar bibiyar manufofin shugaba Tinubu da tije kai kaɗai gayya a cikin shekara guda.
Ja gaba shi ne gaba.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku bar mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To madalla, barkamu da dawowa, yanzu labaran zai ci gaba. A wani yunkuri na ƙoƙarin ci gaba da daƙile dukkan wani ƙalubale da ka iya kawo nakasu dangane da bunƙasa harkokin ilimin 'ya'ya mata, ya sanya aka shirya wani babban taro na kimanin kwanaki 3 ga malamai da sauran manyan masu ruwa da tsaki a ɓangaren harkokin ilimi a jihar Bauchi, don hakan ya taimaka wajen sanar musu da sababbin matakai da suka dace waɗanda in aka yi amfani da su zai taimaka wajen bunƙasa ilimin harkokin 'ya'ya mata a jihar ta Bauchi. Wakilinmu Abubakar Muhammad na da ci gaban rahoton.
You are just few among the many. So you are lucky.
Muhimmancin ilimi ba zai taɓa misaltuwa ba wajen bunƙasa ci gaba na kowane al'umma. Wannan shine dalili da ya sa gwamnatoci a dukkanin matakai da hukumomi da lamarin ya shafa ke ba da muhimmanci ga ilimi domin cimma wannan manufa. Kwamishinan ilimi a jihar Bauchi, Jamila Muhammad Dahiru, wanda ta samu wakilcin sakatare na dindindin Alhaji Ali Babayo, ya yaba ma ƙungiyar Child Mission International na wannan hoɓɓasa, wanda a cewarsa zai biya kuɗin sabulu na yunkurin gwamnati na ganin cewa kowane yaro ya samu dama na samun ilimi.
Wadda a yanzu haka muna ƙoƙari mu ga cewa mun ci gaba da tattoshe duk wasu gibi da aka gano a wancan lokaci, kuma wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da zai taimaka mana wajen cike wannan gibi din. Saboda mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Daular Usmaniya, ya riga ya shimfiɗa, kuma shi yana so ya ga cewa sashin ilimi ya inganta a wannan jiha, saboda sanin amfanin da zai zo yi wa jihar nan ba mu a yanzu kaɗai ba, musamman a gaba.
Babban darakta na Girls Education Mission International, Ketura Shama, ta bayyana cewa an zaɓi jihar Bauchi domin ba da wannan horo ne kasancewarta na gaba-gaba wajen samun yara mafiya yawa da ba sa cikin makarantu. A cewarta, mahalarta wannan taro an zaɓe su ne saboda muhimmancin rawar da za su iya takawa wajen ba da ingantacciyar ilimi a matakan farko na makarantu.
Hanyoyin da za su iya yi su koyar da yara inda ya kamata, yadda yaran nan za su sami ilimi mai dacewa. Abin da ya kawo mu.
Wasu daga cikin mahalarta taron sun yaba ma waɗanda suka shirya wannan horo tare da bayyana cewa wannan zai inganta koyo da koyarwarsu, tare da yin alkawarin za su koyar da wasu abokanan aikinsu da ba su samu halartar wannan horo ba.
A tunanina a kuma yadda na sa a raina, ina son koyar da 'ya'ya mata don saboda iliminsu yana da amfani sosai.
Mahalarta wannan taro dai sun kai kimanin mutane 30 da suka fito daga ƙananan hukumomi 20 na jihar Bauchi. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad.
A nan kuma gwamnatin jihar Kaduna ce ta bayyana cewa ta riga ta shirya tsaf tare da kammala dukkan shirye-shirye ko matakan da suka dace wajen ganin an fara aiwatar da dasa kimanin bishiyoyi har miliyan 10 a cikin shekaru 3 a jihar. Mataimakiyar gwamnan jihar, wato Hajiya Hadiza Balarabe, ita ce ta bayyana haka Yayin wani ayyukan dashe da aka gudanar da kuma karɓar baƙuntar wata cibiya da ke ƙoƙarin bunƙasa harkokin irin waɗannan dashe-dashe da ma samar da nagartaccen ci gaba a nahiyar Afirka ta kai jihar ta Kaduna.
Damuwa da illolin sauyin yanayi da kuma buƙatar yin tasiri ga al'adun dashen itatuwa don inganta muhallin kore da tunkarar masu ruwa da tsaki kan yanayin da ke haɗuwa don ba da gudumawar kiyaye muhalli da tabbatar da ɗorewar makoma. Masu jawabai sun amince cewa dashen itatuwa zai taimaka wajen inganta jurewar fari da kuma dakatar da kwararowar hamada. Mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Dr. Hadiza Sabuwa Balarabe, ta bayyana muhimmancin dashen itatuwa wajen yaƙi da gurɓacewar ƙasa da kuma bunƙasa juriyar yanayin muhallin cikin gida.
Together, let us forge a path towards a greener, more resilient and sustainable future for Kaduna State, for Nigeria, and for the world.
Ana sa ran shirin zai taka muhimmiyar rawa wajen kawar da illar sare itatuwa da kwararowar hamada da ke samar da fa'idar tattalin arziki ga al'ummomi.
Mu lura da muhallinmu, mu faɗakar da mutane akan muhimmancin duba muhallinmu na dasa itatuwa.
Matsalolin da ake fuskanta na muhalli an maganta su, an wayar da kai domin ɗan adam ya fahimci cewar muhallinsa yana da mahimmanci ƙwarai da gaske a rayuwarsa.
Zaman da ke mayar da hankali kan kiyaye muhalli yana da taken Ranar Muhalli ta Duniya na shekarar 2024 a matsayin maido da ƙasa, gyarawa da juriyar fari. Ƙarshen rahoton kenan, Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan, labaran NTA.
Tawagar raye-raye da kaɗe-kaɗe ta Najeriya ta kai wata ziyarar aiki ta kwanaki 2 jihar Kano da zummar ganin ta yi amfani da harkokin kaɗe-kaɗe da raye-raye da ma harkokin al'adu na ƙasar nan wajen cike giɓi ko ƙalubale da ake fuskanta na samun nagartaccen fahimtar juna a tsakanin al'ummai daban-daban mabambanta addinai da ƙabilu da kuma ɓangarori daban-daban na rayuwa a ƙasar nan. Tawagar dai wadda ta gudanar da wani aiki na kwanaki 2 wanda ya jibanci dukkan jihohi da suke arewa ta yamma da aka yi wa lakabi a Kwai Mafita, ta kai ziyarar aikin ne jihar Kano, inda ta gana da manyan masu ruwa da tsaki tare da mai da hankali wajen yin amfani da harkokin al'adu don samun kyakkyawar fahimta da kuma cike giɓin da ake da shi.
Wasan kwaikwayo ya kasance wani ɓangare na adabi a Kano. Wannan wasan kwaikwayo na nuni da halin da Najeriya ke ciki, musamman arewa maso yamma. A wani ɓangare na shirin wasan kwaikwayo na al'umma da tawagar ƙoroso da wasan kwaikwayo ta ƙasa ta shirya. Manufar ita ce a samar da ƙarfafan fata a tsakanin 'yan Najeriya cewa ƙasar za ta samu haɓaka a ƙarƙashin kulawar Shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Wato ita harka ta shirye-shiryen da ya jibanci wato fasaha tana kawo hanyoyi daban-daban na cin abinci. Banda wayanda suke yin abun direct ake biyan su kuɗi in sun yi, alal misali 'yan wasa, dole in sun yi maka ka biya su.
Bayan saƙon da ke ƙunshe a cikin wasan kwaikwayon, Daraktar hukumar Kaltume Bula Magana ta yi amannar cewa za a iya amfani da wasan kwaikwayo wajen bunƙasa tattalin arzikin al'umma ta hanyar samar da ayyukan yi da samar da kuɗaɗen shiga.
So matasan nan da ƙwazon nan da hazaƙan nan suna nan, suna da wannan basira. In muka fito da su, za mu iya gaya wa duniya me muke ciki, kuma mutane da suke so su tallatar da abubuwansu, matasan nan suna nan birjik yanzu.
Ziyarar ta kwanaki 2 a Kano na daga cikin zagayen jihohi da hukumar ke yi don wayar da kan al'umma tare da ƙarfafa fata don samun ƙasa mai yalwa da kowane ɗan ƙasa zai iya alfahari da ita. Aminu Umar a labaran NTA.
To yakar labaran namu kenan baki ɗaya a wannan lokaci wanda ni Yusuf Umar na karanto. Kamar kullum muna jin hankalinku da ku yi ƙoƙari wajen zama 'yan ƙasa na gari tare da bayar da gudunmawarku wajen ganin an sami nagartaccen ci gaba a tsakanin al'ummar ƙasar nan da ma ƙasar baki ɗaya. Mu kwana lafiya, Allah shi ba mu alkhairi.